Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 58. A haka labarin sakin Halima da auren da ya yi tun tana Najeriya ya sake riskata. Da kuɗinta ya auro wata, ya siyi gida da kuɗin gidanta zai saka ta a ciki. Bata gama warkewa daga wannan shock ɗin ba, Hafiz ya sake kiranta wai Bilal ya kai masa tallan shagunanta. Ta shiga tambayar kanta a ina ya samu takardun shagon, domin dai bata bashi ba. Ta birkice ƙaramin akwatinta wacce takardun suke ciki, nan suka ce ta ɗauke su inda ta ajiye. Hakan kuma ya ankarar da ita tabbas ɗauka yi. Yanzu da ba Hafiz ɗin ya kaiwa ba kenan da ya dira ta da ka, bata ci ba bata sha ba. Ta daɗe tana lissafin ta inda ya kamata ta rama. Yana ɗaukar kansa mai wayo, ya kamata ta koya masa hankali, ta nuna masa wayon banza gare shi. Lissafinsa kuma ba daidai yake tafiya ba. Akan haka ta shirya dawowa, ta hilace shi da abin da ta san ba zai kauce ba, wato kuɗi. Sai gashi ko ya yi unblocking ɗinta da kansa. Abu na farko da ta fara yi shine siyar da gidan da ya riga ya ci kuɗinsa ga tsohon abokin harkar ta Ahala. Abin da ya raba su shi ɗin ya fiye tsalle-tsalle ne, sannan kuma yana shan giya. Ita kuma duk namijin da za ta kula ta fi son ya zama ita kaɗai take da iko da shi. Shi yasa ta farka da waɗanda ta fi kuɗi yadda za ta riƙa juya su yadda take so. Ahalan matashi ne da yake cikin late 30s ɗinsa. Yana da kuɗi sosai, yana kuma kashewa mata su kamar a bishiya yake tsinkowa. Tantiri ne na gaske, ko bunsuru albarka a neman mata. A hanyar dawowa suka haɗu a jirgi, hira ta hira yake bata labarin wata yarinya mai shegen taurin kai da ya haɗu da ita. Yayi yayi ta ƙi bashi haɗin kai. Shi kuma ya rantse tun da yawunsa ya tsinke sai ya ɗanɗana. Don haka yanzu ya yanke shawarar zai aure ta, da ya samu biyan buƙatarsa sai ya saita mata hanya. Tana jin haka ta ce masa aiko tana da gida na siyarwa. Da farko ya ce mata a'a, auren da ba zai wuce na kwana ɗaya ba, da an ɗaura zai fanshe kuɗinsa ya saita mata hanya. Sai kuma bayan kwana 2 da yin hakan, ya kira ta wai yana son gidan. Ba wani ja'in ja ya tura mata kuɗinta, ya karɓi original takardu a hannun Hafiz. Wani abin al'ajabi kuma bayan sun bar gidan Bilal ɗin, tana duba status ta ci karo da na ɗaurin auren Ahala. Sai kawai ta fashe da dariya ba shiri ganin wace ce amarya. Fadila fa, ƙanwar Bilal. Lallai sata ta saci sata. Halima. Cike da haushin Dr. Salman na koma gida ranar Juma'a. Haka nan ya san banda mu za a yi mitin ɗin amma ba a gaya mana ba. Sai da muka riga muka je tukunna, sannan babu damar tafiya. Haka muka yi zaman banza har 12 kafin muka tashi. Dama dama ma na samu na yi clearance ɗina kafin na wuce gida. Bayan sallah magariba Anti Labiba ta ce mu shirya mu je gidan Uncle Mudassir, yaronsa na biyu Khalil ya faɗi ɗazu, ya samu karaya. Muna shirin fita mama ta kira ta tana tambayar ta yaushe za mu je duba Khalil ɗin, ta ce mata yanzu. Sai ta ce to mu biya mata mu tafi tare kawai. Mun tare da ‘'yan uwan Anti Ummi matarsa sun zo da yawa dubiya, dan sun cika fala, don haka ta ce mu shiga can falon Uncle Mudassir ɗin, yana nan dama. Tun daga bakin ƙofa na fara jin ƙamshin turarensa. Ina son turare, shi yasa duk inda na ji wanda ya min daɗi nake riƙe ƙamshin. Duk kuma idan na ji irinsa a wani guri sai na tana da asalin inda na fara saninsa. Suna zaune kan two-star dining ɗin da ke gefe a cikin falon da farantin abinci a gabansu. Uncle Mudassir har ya ci fin rabin nasa, amma shi bai ko taɓa ba, yana danna waya. Sallamar mu ta sa ya ɗago kai, caraf muka haɗa ido. Sake ƙanƙance ƙananan idanuwansa yayi yana kallo na. Na yi ƙasa da kaina na wuce ina gyara riƙon Sharifa a jikina. Har kuma na zauna ina jin alamun Hassan nan kallo na yake. Ba tare da na bari mun sake haɗa ido ba, na yi masa gaisuwar haɗaka shi da Uncle Mudassir ɗin da ya taso ya dawo cikin falon yana mana sani da zuwa. Na saci kallonsa ganin shi ma ya taso, ya zauna a gefen kan sita kafin ya ɗan zame ya shiga gaida mama cikin girmamawa. Bayan sun gama gaisa ya juya kan Anti Labiba. Uncle Mudassir ya saurin dakatar da shi yana cewa kar ka ga ta kusan cika 3 sita ka ɗauka wata babba ce, ƙanwarka ce, ita ce autar mu. Do suka yi dariya banda ni da nake kallonsa. Ya wani shafa kai yana murmushi kafin suka shiga gaisawa. Har gurin 10 muna nan gidan suna ta hira. Ni dai zaman Dr. Salman ne ya takura min. Na kasa sakewa. Ƙarshe ma jin bakin cikin gidan sun rabu ya sa na koma can tare da Inaya da Sharifa da suka fara bacci. Anti Ummi ce ta leƙo ta ce mu fito mu tafi. Na tada Inaya kafin na ɗauki Sharifa muka fita.
Na yi tsaye ina kallon Dr. Salman, a raina ina mamakin zaman me yake har sannan bai tafi gida ba. Tare muka fita, muna gaba yana bin mu a baya har muka hau babban titi kafin kowa ya kama hanyarsa. Bayan mun sauke mama, Anti Labiba ta fara min tartsatsi. Wai dama mutumin nan ogana ne, shi ne na yi masa gaisuwa wata je kaka mutu? A hakan kike so su baki aiki idan kin gama sabis ɗin? Alhalin baki mutunta oga? Wallahi daga yadda na ga yana kallon ki na san ya ji haushi. Tun wuri ma ki san ta yadda zaki fara bashi haƙuri. Ni dai ban ce mata komai ba har muka isa gida. Amir da bai yi bacci ba ne ya gaya mana Uncle Faisal ya zo, ga saƙo ma can da ya bayar a ajiye min. Sai da na yi wanka na shirin bacci don mun ci abinci a gidan Uncle Mudassir kafin na buɗe saƙon da Faisal ɗin ya kawo min. Customized punch ne na wayata, sai wata bottle mai kyau, shi ma da sunana a jiki da kuma jota mai kama da diary. Na cire asalin pouch ɗin wayata na saka sabon ina murmushi. Shi da ya ce yadda yake jin Khadija a zuciyarsa, matarsa, ba zai iya mata kishiya ba, amma kuma na rasa dalilin zuwan da yake da ƙananan kyaututtukan da yake min. Duk sanda zai zo gidan sai ya taho min da wani abu, amma kuma ya ce shi ba zawarci na yake ba. Gyara kwanciya ne bayan na kashe fitilar na rufe ido, amma bacci ya gagara ɗauka ta. Tunanin haɗuwanmu da Bilal jiya ta shiga dawo min. Tashi na yi zaune na jingina bayana da allon gado, haɗi da rungume ƙafafuwana. Na zuba wa wardrobe ɗin da ke kallo na ido ta cikin duhun da ya mamaye ɗakin. Babu wata alama da ta nuna kewata ko damuwa a tattare da Bilal. Duk da na sani shi ɗan gwani ne wurin iya ɓoye labarin zuciyarsa ta yadda yake da matuƙar wahala ka iya karanta yanayinsa ta cikin ƙwayar ido ko a kan fuskarsa. Amma na yi tsammanin na tsinci wani abu, musamman da nake yawan jin ana faɗan maza suna shiga cikin wani hali idan suka rabu da matansu, musamman idan ya kasance su suka zalunci matan. Amma ya aka yi ni a kaina abin ya zama akasin haka. Babu wata damuwa a tattare da Bilal. Idan ma da akwai idanuwa na basu gani ba, sai na ga kamar ma haske ya ƙara da kyau, alama ba shi da wata matsala a rayuwarsa. Idanuwa na suka kawo ruwa, na yi saurin share su kafin su fara ɗaga, sannan na koma na kwanta ina jan numfashi ta baki a ƙoƙarin kwantar da zuciyata. To wai ma me zai dame shi ne bayan yana tare da duniyarsa, a bar ƙaunarsa, ya kuma rabu da kaska da ta liƙe masa, ai dole. Cusa kaina ne a cikin filo na saki kukan da na kasa haɗewa. Na yarda shi dai Bilal bai taɓa sona ba. Kawai ni ne ta cusa kaina, na kuma kasa gane hakan tuntuni. Na sha ji da karanta labaran mazajen da suke cin amanan matayensu da wasu a waje, amma ban taɓa cin karo da irin na Bilal ba. Yanzu nake ganin ma kamar da gayya ya bada ƙofar da zan fahimci abin da yake aikatawa. Har ma kuma ya bar min shaida da ko na ci gaba da zama da shi, to fa ba zan sake samun kwanciyar hankali ko nutsuwa a tare da shi ba. Idan na tuna musayar kalamansa da Jalila da kuma ganin da na yi masa a cikin gidana, sai in kasa gane dalilin da ya saka har yanzu nake jin sa a zuciyata. Ya kamata a ce tun da daɗewa ya fita daga raina, irin azabar da ya gana a zuciyata har ma da gangar jikina. Amma duk da haka, a koda yaushe cikin yi masa uzuri nake. Rabuwa da hawayen ne suka yi ta shatata tsawon lokaci, kafin na tashi na ɗauro alwala na shiga jera raka'o'i. Har sai da na ji nauyi da ƙuncin da ya tasar ma mamaye zuciyata ya sauka. Na daɗe a zaune ina tasbihi da yi wa Annabi salati, har sai da idanuwana suka fara rufewa, kafin na shafa addu'a na haye gado. Ban ko ƙara minti 2 ba bacci mai cike da nutsuwa ya awon gaba da ni. Alhamdulillah, tunda Ubangiji ya lamunce mu na durfafi kai masa kokena, ko da a ce guguwar ƙaunar da na rasa yadda zan yi da ita akan Bilal ta taso min, da na kalli gabas zan ji komai ya wuce, tunanina ya saitu, na dawo kan hanya. Washe gari ta kama Asabar. Kusan yini ne ina aikin yi wa Al'amin da Inaya snacks ɗin da za su kai makaranta gobe Lahadi, wai za su yi picnic. Shi ne kowane ɗalibi zai kai wani abu daga gida. Anti Labiba ta ce ne musu kek da samosa. Sai yamma lis na gama na yi wanka. Bayan sallar magariba ina azkar na kunna data, don yinin rana gaba ɗaya ban hau online ba. Yana kallon saƙonnin da suke ta shigowa. Namba da na gani ta sa na ɗauki wayar da sauri ina duba. Na goge duka lambobinsa, amma haddasa bata goge a ƙwaƙwalwata ba. Da haka ina gani na gane shi ne. Duk da wannan layin ba sosai yake amfani da shi ba, a lokutan da yake yawan tafiya Abuja ne yake kira na da shi. Duk da ban yi saving ba, amma na haddace lambar. Kife wayar ne ba tare da na karanta abin da saƙon ya ƙunsa ba. Na san ba zai wuce shirman da ya fara min wancan ranar da muka haɗu zai ci gaba da mun ba, ni kuma ba da lokacinsa a yanzu. Sai da na yi sallar isha kafin na tashi daga gurin.
Na zuba abinci zan fara ci kenan, Anti Labiba ta ce min wai Abba yana ta kira na bana ɗauka. In kira shi yanzu. Hakan ya sa na tashi na ɗauko wayar. Abban na fara kira. Bayan mun gama magana da za mu yi, har zan ajiye wayar zuciyata ta kwaɗaita min son ganin saƙon da ya turo. Da haka na shiga WhatsApp ɗin na buɗe. Na san ko duk duniya za su juya min baya, ke kaɗai ce ba za ki guje ni ba, my Halims. Ina cikin wani mawuyacin hali, ina kuma buƙatar taimakonki. Idan kin amince za ki taimaka min, ki dawo min da amsa cikin gaggawa. Ki kuma shirya, zan tura miki da adres ɗin inda za ki same ni. Na tanadar miki amsoshin da kika daɗe kina buƙatar jinsu daga gare ni. Duk abin da ya faru shiri ne, na tabbatar kuma za ki fahimci haka idan kika saurari bayanina. Bilal ɗinki. Abin da ya rubuto a saƙon kenan. Guri na samu na zauna ina sake nana ta karanta saƙon. Ni da kika gani ina tarayya ne da mutanen da na san za su min amfani a rayuwa. Da zarar amfanin mutum ya ƙare kuma zan ajiye shi, don ni bana son liability. Maganganunsa na wani lokaci suka shiga dawo min. A fili na furta tabbas na shaida haka. Ya watsa da ni a lokacin da yake ganin amfani na ya ƙare a gurinsa. Ashe kuma da saura. Blocking number na sake yi, don dama na yi, ban san dalilin da ya sa na buɗe daga baya ba. Da na ga tunani yana neman ya hana ni sukuni, sai na ɗauko system ɗita na tura research proposal ɗin da Dr. Suleiman ya tura min akan idan ina sha'awa na shiga a yi da ni. Wannan ya ɗauke min hankali har zuwa sanda na gaji na kwanta bacci. Bilal. A tunaninsa ɓatan daban da ya shi ne mafita. Minjibir shi ne inda yake ganin zai iya zama na wani lokaci kafin abin da yake jira ya samu ya koma gida. Abin da kuma ya saka ya zaɓi can ɗin, kasancewar gurin wajen gari, ya sani da wahala a ce ya haɗu da wata fuskar sani, saɓanin idan hotel ya kama a cikin gari. Ya yi tunanin ko dai ya kira Zulaiha ne ya ce ta taho, amma kuma da ya tuna Zulaihan ba wacce ya sani a baya ba ce, sai ya fasa. Baya zaton za ta rufa masa asiri ko da ya faɗa mata gaskiyar halin da yake ciki. Ba ita ba, ko ‘yan uwansa ya san ba za su yi shiru ba. A yanzu a duniyar nan kaf Halima ce kaɗai wacce yake da tabbacin ko mutum ya kashe za ta rufa masa asiri. Ya kunna wayarsa amma ya bar ta a flight mode. Tunani ya riƙa yi, anya ko bayan duk abin da ya faru Halima za ta sake dubansa. Zuciyar shi ta bashi ƙwarin gwiwa akan fashin Halima akan sa ba mai dogon zango ba ne. Duk da shi da kansa ya tabbatar da ya ga canji, amma ko a shekaran jiya ya hangi burbushin soyayyarsa da bata ƙarasa mutuwa ba a ƙwayar idanta. Ya san me take so, soyayyarsa da kuma tattali da kulawa, da zarar kuma ta same sa za ta manta komai. Da wannan ƙwarin gwiwa ya ɗora wani tsohon data sim ɗin da ya siya, bai ma zaci yana aiki har lokacin ba. Ya yi recharging ɗinsa kafin ya cire layukansa biyu da aka san shi da su, ya zuba a cikin zip ɗin jakarsa. Sannan ya yi sub, ya buɗe WhatsApp da layin, ya tura mata saƙo. Don yana tsammanin samun ansa har ya fitar da rai, duk da cewa ta buɗe saƙon. Ganin har tara ta gota bata ce komai ba har ya yanke shawarar kiranta voice call. Amma cikin rashin sa'a bata online. Cikin jin haushi ya kashe wayar gaba ɗaya kafin ya kwanta yana juyi akan gado cikin rashin sanin madafa. Kwanciya yana lissafin mafita, ya sani ƙarshe Jalila ta nemi ya biya ta kuɗin kayan da ya ɗiba. Dan bayan su duk wani abu da ta mallaka masa daga haɗuwarsu zuwa yanzu kyauta ce, ba kuma roƙar ta yi ba, don haka bata isa ta nemi wani abu daga ciki ba. Kuɗin kayanta da kuma kuɗin Alhaji Lawan ba su wuce cikin change ba idan abin da yake jira ya sauka. Lifetime savings ɗinsa ya tattara, duk kuɗaɗen da ya riƙa samu a hannun Hafiz da Jalila, har ma da kadarorin da ya siya, duk ya siyar, ya haɗa kuɗin ya zuba a harkar fitar da kayayyaki ƙasashen waje. Dan kafin ya auri Halima akwai abokinsa Yahaya da suka yi university tare. Shi Yahaya yana harkar import and export na kayan noma irin su citta, barkono, riɗi da su zoɓo. Akwai tarin alkhairai a cikin harka, musamman idan ka shige ta da jari mai ƙarfi. Supply ɗaya idan kai sai ka samu riba kusan ninkin jarin da ka zuba. Tun bayan da suka gama jami'a lokacin yana ta fafutukar samun aiki, shi kuma Yahaya ya fara harka. A sannan ma kayan yake, ya nemo wasu kayan su siya a sallame shi, har ya samu jarin da ya fara siya shi ma. Allah kuma ya saka masa albarka a abun. Ganin kuma ya fara fasowa gari ya saka Bilal ya shiga shi ma. ‘Yan kuɗin da ya fara da su ba wani na a zo a gani ba ne, amma duk da haka ba laifi, idan an sayar ana samun riba. Dan da kuɗin ya fara ginin gidansa, kafin harkar birni da ɗawainiyar Zulaiha suka sa ya dakata, kafin daga ƙarshe kwaɗayinsa da son zuciya suka raba shi da Yahaya. Cewa ya sai Yahayan ya ba shi jari mai ƙarfi, Tunda yanzu Allah ya buɗa masa ya faso gari. Shi kuma ya ce sai dai ya bashi aro, idan ya yarda zai ranta mishi ko nawa ne, amma kuma ba zai riƙa karɓar riba ba har sai ya gama biyansa. Nan fa ya masa rashin mutunci har yana ce masa maƙetaci. Bayan duk abin da ya masa sanda suna jami'a, shine yanzu ba zai bashi wasu 'yan kuɗi ba, sai dai bashi. Ya aka yi kuma ya koma yana bashi haƙuri, sannan kuma ya yarda zai karɓi bashin. Shi kuma a lokacin Yahayan ya canza shawara, ya ce ya fasa, ba zai bashi ba. A bashi bai shiga tsakaninsu ba ma ya rufe ido ya masa cin mutunci, ina kuma ga ya tambaye shi kuɗi, don haka ya fasa. Suka yi kace-kace suka rabu. Ya riƙe abin a ransa cewa wata rana sai ya ba Yahaya mamaki. Shi yasa ya riƙa tara kuɗaɗe har sai da suka kai yadda yake ganin zai shiga harkar da ƙarfinsa. Bai koma ta hannun Yahaya ba, sai ya nemi wani abokinsa da ya san tare suke komai, Yusuf. Shi ya bar fita da kaya ya koma noman shinkafa kamar yadda ya gaya Bilal ɗin. Shi ya masa hanya wani kamfani a Turkiyya da suke siyan citta da zoɓo. Kusan wata 6 kenan da aka tura kayan. Yau ne gobe ne za su isa shiru. Yana ta jira domin ba ƙananun kuɗi ya narka ba. Haka ribar da yake tsammanin samu ba 'yar kaɗan ba ce. Sai da Yusuf ɗin ya ba shi shawara da ya rage kuɗin ya yi yawa, ba a zura jiki a kasuwanci, musamman shi da zai fara yanzu, amma ya ƙi. Ya yi tunanin kayan za su isa a ƙasa da wata 2 kamar yadda aka ce masa. Da zarar kuma an sauke za su ba shi kuɗinsa cas. Haɗama ta sa bai duba za a iya samun akasi wata matsala ta faru ba, ya tattara kuɗaɗe kawai ya narka. Sai gashi an tafi rabin shekara shiru, kaya na kan ruwa. Sai a cikin satin da ya mutu aka ce sun isa, amma ba a sauke su ba. Yanzu zaman da zai yi a nan, na jiran a sauke kaya ne a tura masa kuɗinsa ya biya Alhaji Lawan, ya sami ‘yanci, ya warwasa, ya taka duk wanda ya ga dama. Neman shirin da Halima kuma da yake yi, saboda ko da a ce an samu akasi an ja lokaci har asirinsa ya toni an gano maɓoyarsa, aƙalla ya samu wanda zai tsaya masa. Dan ya tabbatar da fufukar da Abba yake, sai dai idan Halima bata burkice masa ba, sai ya yi mata abin da take so. Bayan sati ɗaya, Hajja na zaune a tsakar gida ita da Anta Amina da Anta Habiba. Kiransu ta yi, kamar yadda ta ce ta ranar Juma'a rabon da ta ji daga Bilal da Fadila. Bilal bai ko shigo gidan ba bayan ɗaurin aure. An ce mata ya hau mota ya wuce. Ita kuma Fadila washe gari da ta yi aike daga kai mata wasu saƙo da ta saka aka karɓo mata, aka tarar da gidan a rufe. Ta kira ta kuma suna fara magana ta ce tana zuwa za ta kira ta. To fa har yau kwana 7 kenan. Idan an kira layin nata ma a kashe. Kuma cikin ikon Allah su duka babu mai namba angon, balle a kira a ji ko lafiya. Anta Habiba ta ce ni ma na yi ta kira bana samun ta. Zuwan su Hajar kuma biyu gidan a rufe, amma kuma da alama akwai mutane a ciki, don sun ce rariyar gidan da ruwa. Abin da ya sa hankali na bai tashi ba ai lafiya ce take ɓuya. Kuma dama ta ce ya gaya mata idan ta tare sai sun yi sati 2 kafin su fara buɗe gida, don baya so mutane su dame su su hana shi cin amarci. Haja ta janye taguminta ta ce to dai ko bunsuru ne shi? Ai ba zai kwana ya wuni yana abu ɗaya ba ko? Dole za a tsaya a huta a ci abinci. A lokacin hutun kuma a kunna waya ai a gaisa da ‘yan uwa, kowa ya san halin da ake ciki. Kuma shi baya sallah ne? Ko kuwa sallah ma a cikin gida yake yin ta da ba zai buɗe ƙofa ba? Ni yanzu ya za a yi na sani Hajja? Habiba ta faɗa. Anta Amina sai dai ta kalli bakin duk wanda ya magana ba ta ce masa kanzil. Hajja ta sake cewa to shi kuma Bilal ɗin fa. Ko da yake dama shi ma tun da ya auro wannan tsinanniyar yarinyar sai ya shafe sati bai ma ko zo nan ba. Bai kuma kira ni ba. Ni ma ɗora kai ne yasa ni damu da shirin nasa. Na manta ya saba dama. Ita Fadila dai na fi damuwa gaskiya. Don haka ƙalau na san ba za ta ƙi kira na a waya ba. Ni dai jikina na bani akwai wani abu. Don haka yanzu abin da nake so da ke da Amina ku tashi ku je gidan ku gano min da kanku. Zancen 'ya'yan nan naki masu azabar ƙarya ba a bar kamawa ba ce. Ku tambaya har maƙota ku ji. In dai da mutane a gidan ba za a rasa a ji motsinsu ba. Haka suka kama hanya a motar Anta Amina. Anta Habiba ce ta kwatanta mata don ita bata je kai amarya ba. Dare na yi ta kaɗa 'ya'yanta masu aure suka wuce gidajensu, ta kwashi sauran suka tafi gida. Cikin sa'a suna isa suka tarar da gate ɗin gidan a buɗe za a fito da mota. Anta Habiba ta ce ahab, ai na faɗa suna nan, ga angon nan. Tsiyarsa suke shukawa kawai shi yasa suka kulle gida, amma duk Hajja ta bi ta wani damu kanta. Gefe suka yi fakin. Sai da ya fito da mota ya sauka zai kulle gate ɗin kafin suka fita. Ya tsaya yana kallon su sama da ƙasa. Anta Habiba ta washe baki ta shiga gaida shi. Yadda ya amsa yana ƙare masa kallo sa Anta Amina cewa yayyan Fadila ne, baka gane mu ba ko?
Ba yabo ba falasa ce, "A ya ban gane ku ba wallahi, to ya aka yi?" Daga Anta Habiban da ke murmushi kamar sokuwa har Anta Amina buɗe idanu suka yi suna kallonsa da mamaki. Cikin dakewa Anta Amina ta ce, "Ban fahimci ya aka yi ba. Baka ji abin da na ce maka ba ne? Mu yayyinta ne. Ko ba za mu zo gurin ƙanwanmu ba sai da dalili." Kwarjini ta yi masa, da haka ya tsaya yana cewa, "Bismillah." Ta yi tsaki ta wuce, Habiba ta bi bayanta. Tana wagen Ahalan da ya zaro waya daga aljihunsa yana dannawa. Anya kuwa shine saurayin Fadilan da kamar zai kwanta mata tsabar biyayya idan ya je zance gurin Fadilan gida? Ko fa a kujera baya zama idan za su gaisa, ƙasa yake sauka. Amma shi ne yake cewa bai gane ta ba? Lallai akwai ƙatuwar matsala.
Gaskiya Ahalan ɗin nan ɗan duniya ne na buga a jarida. Kan bala'i, wai ya aka yi? To, da yake ita ma Anta Amina a sama take, daidai take da shi. Ko ya za a karke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.